نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ɗan musulmi na cikin wannan gari na Bodinga, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan taro mai tarin albarka don ƙaddamar da asusun neman taimakon kuɗi don ci gaba da gudanar da ayyuka na addinin musulunci. Malami da ya gabata, Almadini, ya ja hankalinmu wajen taimaka ma addinin Allah. Malam, duk yadda ka samu rayuwarka, to ka yi ƙoƙari ka sa hannunka, ka sa ƙarfinka, ka sa aljihunka, ka sa iliminka wajen taimakon addinin musulunci. Malam, idan kai haka ka samu tsira, idan kai haka ka samu ci gaba. Zama haka nan abinda duk ka samu sai dai ka ci, ya koma abinda ake ce maramin kura, daga ke sai 'ya'yanki. Abinda duk ka samu sai dai ka ci da kai da iyalinka a gida, zuciyarka bata baka cewa ka taimaka ma addinin Allah ba, to ka yi asara malam. Ba laifi ba ne gan ka ci da iyalinka, a'a, to ka yi amfani da wannan abin da kake ci da iyalinka kuma ka ɗan samu ka taimaka ma addinin Allah. Shi yasa a gurare daban-daban Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinmu wajen taimakon addinin musulunci. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cikin wata sura yana cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ya jawo hankalin masu imani, don ayar ba cewa ta yi ya ayyuhan nasu ba. Inda ya ayyuhan nasu ta ce tunanin mutane aka kira. A sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wanda ya yarda da Allah shi ke badawa, wanda ya yarda da Allah shi ke amshewa, wanda ya yarda da Allah cewa shi ne ke ɗaukakawa kuma shi ne ke kaskantarwa, wanda ya yarda da Allah shi ke ba da rayuwa ya ba da dukiya kuma shi ke amshe ta sannan ya amshe rayuwar gabaki ɗaya. Duk wanda ya yarda da wannan kuma ya yarda da annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a matsayin manzon Allah, to wanda ya yarda da waɗannan su ake kira da ya ayyuhal ladina amanu. To idan ka yarda da wannan, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya ka cikin wannan kiran, ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, shin ba zan shiryar da ku ba zuwa ga wani kasuwanci? Cinikayya ce za ku kulla tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala. Yace to wannan kasuwancin idan kuka kulla shi kai da Allah tabaraka wa ta'ala, mai kasuwancin zai yi maka? Wace riba za ka samu? Sai Allah ya cika a cikin aya ce wannan kasuwancin in aka kulla shi tunjikum min azabin alim. Wannan kasuwancin in aka kulla shi to zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ga hanyar kasuwancin ƙarara, sai Allah ya ce
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce to wannan kasuwancin idan kuka kulla shi ya tsere da ku daga azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Menene kasuwancin? Allah ya ce tu'minuna billahi. Mataki na farko shine ku yi imani da Allah wa rasulihi, kuma ku yi imani da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi. Allah ya ce sai ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah da me? Bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi amfani da ainihin dukiyarku kuma ku yi amfani da kawunanku. Wannan shine musabbabin wannan taron. A irin wannan taron ana son a ga yadda tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, da dukiyoyinku. Wannan abubuwan da ake ganin in an tara ayyuka ne daban-daban wanda ƙungiya ta tsara don gudanarwa na shekara. Kaɗan daga cikin ayyukan Akwai gudanar da ainihin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Sai ya kasance gaba da dukiyarka, an tsara yadda za a karanta littafin Allah, an tsara yadda za a yi tafsirinsa, an tsara yadda al'umma za su fahimci addini. Dukiyarka tana cikin wannan tsari. Malam, wannan dukiyar taka Allah ya sanya mata albarka. Baya ga haka, akwai taimakon marayu da ake yi. Sallah ta azumi ya matso, sallah ta matso, ana sayan abinci a basu, ana samun marayu a ɗinka masu sutura a basu, ana samun abin sha a basu, yan siga ne aka samu ko ɗan gero ne aka samu a ba marayu. Malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta matsayin mai taimaka ma marayu, ya ce da ni da wanda ke kai kawo wajen taimaka ma marayi, manzon Allah ya ce kamar haka muke a gidan aljanna, kamar haka muke da shi a gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a ciki. To duk irin wannan dukiyar in an ka tara, to wannan yana daga ciki. Sannan da ainihin gyaran masallatai daban-daban, inda guri ya lalace ruwa na zuba a gyara, inda guri ya ga yana bukata a ƙara bunƙasa shi a bunƙasa, duk da irin wannan dukiyar. Malam, ga ayyuka nan iri daban-daban daban-daban da wannan ƙungiya take gudanarwa na taimakon addini. Ga gyaran makarantun islamiyya don a karantar da ɗiyanmu su fahimci Allah kuma su fahimci manzon Allah, su iya alƙur'ani, su iya hadisan manzon Allah, su iya fiqihu, su iya sauran littattafai. Duk a sanadiyar wannan taimakon da akan yi, akan gudanar da waɗannan ayyukan. Malam, ka tabbatar da in ma naira 10 ce ta rage aljihunka, to kar ka bari ta koma gida, bayar da ita fi sabilillah. Domin Allah subhanahu wataala shi ya alkawari, in dai ka ba Allah rance don Allah, to Allah subhanahu wataala zai ninka maka shi ninkin mai yawa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan bayani shi yasa na tuna da kissar wani bawan Allah. Ku yi haƙuri, a Kano mutumin yake zaune. Allah ya ba shi dukiya mai tarin yawa, har mutane ma suna ganin cewa wannan mutumin ma ya ma haukace, bai ma san zafin kuɗi ba, bai ma san abin da yake yi da kuɗi ba. Ka san aikin da yake yi? A'a, ba komai ba ne. Inda duk ya ji wata unguwa akwai matsala ta rashin abinci, haka za a cika tirela a tafi unguwan nan cikin dare. Yana da yara majiya ƙarfi, gida-gida za a bi. Can tirela an cika ta da jarkokin manja ko man gyaɗa, waccan tirela an cika ta da buhunan shinkafa. Kawai sai dai a samarin nan za su shiga motocin a ɗauko, a zo ƙofar gida a ajiye ma buhun shinkafa, buhun masara, jarkan mai, buhun siga da sauransu. Sai an gama tarawa, can ma aje a tara, can ma aje a tara. Kai kana cikin gida kana bacci baka ma san ana yi ba. Sai an gama sai a kwankwasa ƙofa a ce assalamu alaikum. In aka amsa ce to duk abin da ka gani a ƙofar gidanka Allah ne ya ciyar da kai. Sai yaran su ruga a shige moto a wuce, baka ma san waye ya abun ba, balle ya zama surikinka, balle ya zama kullum in ka gan shi ka rinka jin kunya. Malam, idan kai haka ka biya ma wani bukatunsa, Allah subhanahu wataala zai biya ma bukatunka fi duniya wal akhirah. Shi yasa manzon Allah ya ce man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya yalwata ya sauƙaƙa akan wanda tsanani ya same shi, to shi ko Allah zai sauwaƙa masa ya yalwata masa a ranar gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikinsa. Wata rana wani makwabcinsa sai ya fito ya je ya ce ranka ya daɗe, don Allah a taimaka, ina da 'ya'ya guda biyu ga su sun isa aure, gashi samarin nasu sun fito an gama kintsi, amma ni ba ni da hali. Sai ce shine matsala. Ya ce kamar nawa zai maka? Ya ce ni dai na samu kamar 200,000 ko 300,000 za su wadatar. Sai ya kirawo sakataren, sai ya ce to aje a bashi miliyan 2. A'a, sai ya ga abun kamar da wasa. Ana fita ƙofa, sakataren ya je aka fito aka miƙa, ana tara mai miliyan 2, yana gani sai ya zube a gurin, sai ya suma. Saboda bai taɓa riƙe 200,000 a hannunsa nasa ba, yau gashi an bashi miliyan 2 a tare. Nan da na aka ɗauka aka yi asibiti, aka je aka zaune da shi, aka ɗan ƙarin ruwa ya farfaɗo, yana ta addu'a, yana kan gadon asibiti ya nema wannan mutumin addu'a. Sai yaran nashi sai suka dawo suka samu mai kuɗin, suka ce Allah ya taimake ka, bawan Allah nan fa abin nan da ka ce a bashi, ana bashi, mutumin nan faɗuwa ya sume.
Sai ya fashe da ya ce haka ya faru, me yasa? Ya ce ai bai taɓa riƙe 300,000 nashi ba ma, bai taɓa ba, amma yau ga miliyan 2 ta shiga. Ya ce Allah sarki. Ya ce to in haka ne ku tashi mu tafi asibitin mu je mu gaishe shi. Nan da nan aka shiga moto, ana zuwa aka gaishe shi, aka gaishe shi, yayi ta godiya. Ya ce a'a, ka bar godiya, haka Allah ya ce ayi kuma an yi ma. Ya ce to wallahi bai. Ya ce to in haka ne ina sakatare a ƙara mashi wasu miliyan 2 kuma. Mana in ka faranta ma wani rai, Allah zai faranta maka. Irin waɗannan mutanen masu bibiyar halin mutane su taimaka masu ba tare da sun roƙa ba, wallahi in matsala ta same su, ko bai ɗaga hannu ya roƙi Allah ba, Allah ya san halinsa, ya san zuciyarsa, Allah yana warware masa matsalarsa. Haka yake yi. In ya game tura baro yana sayar da doya, doyar duka gaba ɗaya bata wuce ta 10,000 ba, ba zai kira shi ya ce ta nawa ce? Ya ce ta 10,000. Ya ce a ka sa riba ka a ciki? Ya ce ranka ya daɗe ban sa ba. Ya ce to sa. Ya ce to 12,000. Ya ce sun yi maka? Eh, sun yi maka. Ya ce to na ɗaya suka zuba cikin boot. Aka zuba cikin boot, sai ya mulmula kuɗi 100,000, ya ce gashi nan ka je ka ƙara jan jari. Sai ya buga mota ya tsere. Mana in aka samu masu irin waɗannan aikin, sai ka ga al'amarin addinin musulunci an samu sauƙi, sai a rage 'yan yawon banza. Wannan doyar bai buƙatar ta, domin shi bai ma iya zuwa kasuwa ya siyo kaya, yana da yara masu siyo kaya ana ajiyewa. Amma wannan doyar haka zai zagaya, in ya je ya hangi wani bawan Allah a zaune yana ɗan ƙaramin kasuwanci, ko yana zaune a gindin, zai ce a kwashe doyar gaba ɗaya a tara ma wannan mutumin. Ya Allah, ka yawaita mana irin waɗannan mutanen. To ka taimaka ma bayan Allah, ka taimaka ma addinin Allah. Allah duk yana son irin waɗannan. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce bayan kun yi jihadi da dukiyarku, to kuma ku yi jihadi da ƙarfinku da kawunanku kenan. Wannan shi yasa kullum in aka karanta wannan ayar sai na yi alfahari da 'yan agaji, saboda 'yan agaji ba kuɗi gare su da za su bayar. Ɗan agaji kila ba majalisar malamai yake ba, balle a ce ya tsaya ya yi wa'azi da karatu. Duk da cikin 'yan agajin akwai masu ilimin da sun mafi wasu, to amma kuma su suna ɓangaren da ba komai suke ba illa su yi amfani da ƙarfinsu, su yi nan, su yi nan, su yi nan don taimakon addinin musulunci. Ɗan agaji, ku yi alfahari da wannan aikin, kun shiga cikin wannan ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan wani ƙalubale ne. Za mu tsaya a wannan guri a gabatar da wannan lancin, a ga abin da za a samu domin taimakon addinin Allah. Idan ka taimaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka maka. In kuma ka ƙi, kai wa yau, kai dabara, to Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyin da zai damƙe ka, kuma damƙar Allah wallahi ba a kuɓucewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Kun ji kuma wata garabasar. Allah subhanahu wataala ce idan kuka yi irin wannan taimakon, Allah subhanahu wataala ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta maku zunubanku a sabili da kuka yi jihadi da dukiyarku ko da ƙarfinku wajen ɗaukaka addinin Allah. Bayan ya gafarta muku zunubanku, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah subhanahu wataala ya shigar da ku cikin aljanna, ga ƙoramu na ni'ima suna ta gudana a cikin su. Sai Allah subhanahu wataala ya ce sannan kuma wa masakina tayyibatan, sannan Allah zai ba ku masaukai tsarkaka masu kyau fi jannati adin, a cikin aljanna madawwamiya. Allah subhanahu wataala ka sanya mu cikin aljannatu adin. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma a gurin Allah. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wataala sai ya ce a wannan ayar, ya ce wa ukhra tuhibbunaha. Bayan wannan gafarar zunubai, bayan shigar da ku cikin aljanna, sannan bayan Allah subhanahu wataala ya kyautata muku, Allah ce to ga wani abu guda ɗaya, wa ukhra tuhibbunaha, akwai wani abu kuma guda ɗaya shi ma nasara ne wanda kuma gabaki ɗayan ku kuna son da. Menene wannan abun? Allah ce nasrun min Allah, wata nasara daga wajen Allah, wa fathun qarib, da kuma wani budi wanda yake makusanci, wa bashiril mu'minin. Allah ce to kayi bishara ga waɗanda suke muminai, waɗanda an ka karanta musu wannan ayar kuma suka jita, kuma suka yadda da ita, suka amanna, suka gasgata, kuma suna taimaka ma addinin Allah. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Shi sa Allah ya tattara bayanin gabaki ɗaya, ya ce a cikin wata aya, ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba Allah rance, rance kuma wanda yake mai kyau? Ka bayar da shi da zuciya ɗaya tsarkakakkiya, ba ka bayar da shi don wani ya je ce na bayar ba. A'a, ka bayar don Allah da kyakkyawar zuciya, abinda Allah ke so kenan. Komai kankantarsa in ka bayar da tsarkin zuciya, komai kankantarsa in ka bayar don neman yardar Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan abu. Sai ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala zai ninka mashi wannan abun ninki wanda yake mai tarin yawa. Malam, kar ka zama cikin masu ɗan kamo, ɗan kamo na kamore. Eh, kullum haka kake hannun biri. A'a, ka zama hannun da ke bayarwa kowane lokaci, in dai aiki ne irin na addinin musulunci. Ka karanta kissar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda in yana da dukiya a hannunsa bai ƙi ya kwashe ta gabaki ɗaya ya bayar da ita ba don Allah. Ana ala sai ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, kuma ka tuna lokacin da ubangijinka yayi shela, ya ce a sanar da ku, la in shakartum, idan har kuka yi shukura, Allah ya ce la azidannakum, wallahi ni kuma zan yi ta ƙara muku. Sharaɗi ne guda ɗaya Allah ya bayar, idan har kuka yi shukura, ma'ana Allah ya baka wani abu, sai kai kuma ka ciri wani abu daga cikin abin da Allah ya baka, sai kai ma ka bayar da shi fi sabilillahi. Allah ya ce to idan kai wannan kayi abin da ake ce ma shukura. Allah ya ce to wallahi ni kuma la'azidannakum, wallahi ni kuma zan yi ta ƙara muku. Allah ya ce to wala in kafartum, idan kuma har kuka kafirce, kuka nuna wayau, kuka nuna matsolanci, kuka nuna halin kankamo na kamori, kuka nuna halin ko oho, kuka nuna halin hannun biri, kuka kankame, kuka ki bayarwa, kuka ki taimakon addinin, to Allah subhanahu wataala ya ce to ku sani cewa inna azabi la shadid, wallahi azaba ta mai tsanani ce, azaba ta mai tsanani ce. Allah na iya turo gobara ta hallaka dukiyar, Allah na iya turo hatsari ya lalata dukiyar, Allah na iya aiko barayi su ƙwace dukiyar, Allah kuma na iya jarraba ka da fitinannen ɗa, kai kana ƙoƙarin tarawa, shi kuma yana ƙoƙarin ɓarɓantarwa. To duk wannan suna daga cikin nau'i na da Allah ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka kafirce, kuka ki taimakon addinin Allah da dukiyar da Allah ya baku, ya ce to wallahi ku sani azaba ta raɗaɗi gare ta. Don haka yan uwa musulmi, ga ranar gwaji, ranar da Allah subhanahu wata'ala yake son ya ga irin ƙoƙarin da za mu yi. Na yi kira ga duk wanda ya zo gurin taron nan, sai dai wanda ba ya da kokobo, amma idan kana da wani abu a tare da kai, don Allah kar ka bar gurin nan face ka saka wani abu cikin gidauniyar nan da ake nema. Ɗan agaji, in ₦5 gare ka, ɗauki ₦5 ɗin nan ka saka, ka ce kai ma a yi wannan aikin da nawa. In ₦10 ce, saka a ciki a yi da kai. A yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai wajen aikin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga malam zai taso, zan dakata a nan gurin. Khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alkhairin magana shine zancen da yake ɗan kaɗan amma kuma ya amfanar.
Abinda muka faɗi daidai, Allah shi ba mu lada, kurakuranmu kuma Allah shi yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.